Wani ganau da abin ya faru a kan gidansa mai suna Muhammad Shafi'u, mazaunin unguwar ta Ɗan Tsinke, ya ce min mintuna kaɗan kafin faruwar al'amarin sai da matasan suka tsaya a wajensa suka gaishe shi, sannan abin ya faru.
A lokacin da kafin abin da zai faru sun zo sun shige ni su biyar haka, suka yi min magana, "Oga, na gajiya?" Na ce musu lafiya lau. Ɗayan shi wanda aka kashe sai ya tafi bara ya je ya fitsari. To bacin ya tafi zai je ya fitsari, a bana bai fi mita 2 ba tsakanina da shi. To sai na waiga, sai na ga ɗaya daga cikin su, to ban san ko waye ba saboda duhu ne gurin. To na biyun sai na kuma ganin ya zo, to na gangara na je na zauna, bai fi minti 5 ba sai aka zo aka ce mu an kashe wani. Ina zuwa sai na ga wannan yaron ne di wanda suka zo suka shige ni, amma shi da yake ba mazauni ba, tsakani da Allah ban taɓa ganin rigimarsa ba. A yanda ake faɗa sako ya bashi. Gaskiya ina ganin suna shan sigari, to daga nan dai ban taɓa ganin su da wiwi ko ƙwaya ko wani abu ba, amma sigari dai na ganta a hannunsu, wannan garanti na gani.
To sai dai wasu daga cikin abokansa sun ce ko kaɗan matashin ba shi da abokin faɗa, kasancewa yana harkar gwangwan ɗinsa a can Fatakwal, babban birnin Rivers. Ga dai abin da wasu daga cikinsu suka shaida min.
Gaskiya abokina ne, yana yawan tafiye-tafiye, yana zuwa yana dawowa. Da lokacin abin da ya faru mu muna nan a zaune, ko sai muka juya muka taron mutane, sai aka ce ai wani ne sun yi faɗa. Shi kuma sai wani shi an ce ma ba ma da shi ake ba, kawai ya zo ya ce yana raba su, sai ya ce to zai shiga, kawai sai ya shiga faɗa, ko yana ɗaukowa shi sai ya buga mai, ya gudu ya je ya ajiye abin da ya buga mai. Sai daga baya aka zo aka nemo abin da ya buga mai, ya gigice saboda yana cewa ma ni ka buga wuga, kawai sai ya faɗi, bai ma san inda kansa yake ba.
Gaskiya dai mu'amalarsa da mutanen unguwa gaskiya dai mu'amala ce dai mai kyau, saboda ni dan Sani gaskiya tun ba yau ba gaskiya ba shi da wani abokin rigima, ba sa rigima. To amma ni rabuwan mu da shi lokacin da ya dan fara fita aiki haka zuwa Fatakwal, yana dan yin gwangwan ne. To a tam din to ni kuma ina harkan makaranta ta, to shine sai muka dan rabu. To kowa dai dan nemi dai haka dai abokai dai, amma duk da haka duk sanda ya dawo zai mun magana akan cewa ya je guri kaza kaza kaza, inda shi wata shawara in bashi, in kuma dai wani dai abu ne muna tare dai da shi da dadewa har yanzu.
Zainab Ismail ta ce mahaifiyar Sani Ibrahim, matashin da aka kashe, da ta yi min ƙarin haske lokacin ƙarshe da ta saka shi a ido.
Ni ina kwance nan fita gurin aiki, na ce sai 8 zan fita, sai ya ga ina kwance da yake na ɗan yi zazzaɓi, sai yake cewa bacci nake yi, bari ya je ya dawo, sai ya fita. Maraya ne, mahaifinsa ya rasu, shekararsa 8 da rasuwa. Gaskiya ina neman ɗauki ya bi min hakkina. Yaran nan shi yake taimaka min, ina da 'ya'ya mata kannansa su shi yake taimaka min. Ya je ya tafiyarsa zai zo ya kama da ɗan abin da ya kawo, ya kuɗin mota ya koma Fatakwal, ya ɗan gwangwan ɗinsa, ya yi guzurin sai ya taho da shi.
Tuni dai kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Kano, Habu Sani, ya ce suna ci gaba da bincike kuma sun mayar da batun sashen binciken manyan laifuka da ke ofishinsa na 'yan sanda na Kano. Ko a kwanakin da ya gabata sai da aka samu wani matashi mai suna Ashiru Ɗarimi mai shekaru 22 da ake zargin ya kashe kansa saboda budurwarsa ta zaɓi auren wani daban ba shi ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.